Turkashi. Ashe dai ba ƙaramin shiri aka yi wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba gurin kifar da wato shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma kashe shi tare da kashe mataimakinsa da kuma kama wasu jigajigan jami'an soji. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin manya-manyan jigajigan sojojin ƙasar ta Najeriya mutum 16. Za mu sako muku sunayensu da hotunansu wanda aka tabbatar da cewa suna yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma kazalika an ƙara samun wasu ƙarin sojoji wanda sun kai su 40, ba ma su 16 ba ne da suka yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika an ƙara samun wasu maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira biliyan 45 daidai na shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya. Tabbas ashe ba ƙaramin shiri aka yi domin kawo ƙarshen mulkin Tinubu a ƙasar ta Najeriya ba. Sai dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, muna dai da tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon baya? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A daidai lokacin da ake ci gaba da raɗe-raɗen yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, inda rundunar tsaro ta tsare manyan sojoji 16 kan zargin shirin juyin mulki akan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai dai mu sako muku cikakkun rahotanni da kuma sunayensu, kama daga inda suka fito da kuma lokacin da suka fara aiki, sannan kuma da wasu bayanai. Amma dai bari mu fara lissafa muku sunayen sojojin. Wannan na zuwa ne yayin da bincike ke zurfi kan abin da ake kallo a matsayin yunkurin juyin mulki da aka gaza aiwatarwa a ƙasar ta Najeriya. Rahotannin Premium Times ya tattaro cewa daga cikin jami'an da ake tsare da su, 14 na rundunar sojojin ƙasa ne, sai kuma ɗaya daga sojojin ruwa da kuma ɗaya daga sojojin sama. Wato daga cikin mutane 16 da ake tsare da su, 14 dukansu sojojin ƙasa ne, sannan wasu su manya ne a ciki, sai kuma ɗaya sojan sama, sai kuma ɗaya sojan ruwa. Waɗanda su ne dai ake zargin sun kisa kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, inda halin da ake ciki an ƙara samun ƙarin mutum 26 da ake zargi da hannu a shirin yi wa Tinubu juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Bari dai mu fara lissafo muku sunan naki na sojoji 16 da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin wanda ake tsare da su tun a farko. Da farko dai akwai Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq. Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq, wanda ɗan asalin jihar Nasarawa ne, shine ake zargi a matsayin jagoran wannan tsari na kifar da gwamnatin Tinubu. Wato Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq shine dai wanda shine babban jagora wanda yake yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu. Sadiq ya shiga makarantar NDA a 1992, ya gama a 1997, sannan ya zama Brigadier Janar a 2019. An taɓa tsere shi bisa zargin karkatar da kayan tallafi da siyar da kayan soja da suka hada da motocin aiki. Wato shi dai Sadiq ɗin kenan. Sai kuma na biyu, Kanal MA Ma'aji daga jihar Niger. Kanal Ma'aji ya fito ne daga jihar Niger, wanda ake zargin ya taka muhimmiyar rawa a shirin da ake zargi na kifar da gwamnatin Tinubu. Ya riƙe muhimman mukamai ciki har da jagorantar Operation Delta Safe da ke kudu maso kudancin Najeriya. Sai kuma na uku, Laftanar Kanal S Baffa daga jihar Bauchi. Laftanar Kanal S Baffa, wanda aka haifa a ranar 21 ga watan Yuni na 1984, wato 1984, ya fito daga jihar Bauchi kuma ya aiki a rundunar Signal Corps ta sojojin Najeriya. Ya samu horo a makarantar sojoji ta NDA tsakanin shekara ta 2004, wato 2004 zuwa 2008, inda ya kasance ɗaya daga cikin ɗaliban da suka kammala a zango na 56. Sai kuma na huɗu, Laftanar Kanal P Dagnab daga jihar Plateau. An haifi Laftanar Kanal P Dagnab a watan Afrilun shekara ta 1986. Ya samu horo a makarantar sojoji ta NDA daga 2004 zuwa 2008. A shekarar 2015 an taɓa gurfanar da Dagnab daga Plateau saboda al'amarin yaƙi da Boko Haram, cewar Sahara Reporters. Sauran jami'an sojojin da ake zargi da hannu a shirin juyin mulkin a Najeriya domin kifar da gwamnatin Bola Tinubu sun haɗa da Laftanar Kanar AA Hayatu daga jihar Kaduna, sai kuma Laftanar Kanar M Almakura daga jihar Nasarawa, Sai kuma Manjo AJ Ibrahim daga jihar Gombe, sai kuma Manjo D Yusuf daga jihar Gombe, sai kuma Manjo I Dauda daga jihar Jigawa, sai kuma Manjo MM Jidda daga jihar Katsina, sai kuma Manjo MA Usman daga birnin Abuja, sai kuma Kaftin Ibrahim Bello, sai Kaftin AA Yusuf, sai Laftanar SS Felix, sai Laftanar Kwamanda DP Abdullahi sojan ruwa, sai kuma SP Adamu wato sojan sama. Wa'inda su ne manya-manyan jigajigan sojoji mutum 16 da ake zargi da yunkurin tumbuke gwamnatin Tinubu. Hukumomi na ci gaba da bincike yayin da al'umma ke ci gaba da sa ran gwamnati za ta bayyana ƙarin bayanai kan wannan zargi da ya girgiza rundunar tsaro ta ƙasa ta Najeriya, wanda har ya yi sanadiyan ƙasar ta Najeriya dai ta shiga wani mawuyacin hali, inda wasu ke ganin cewa tabbas kamar sauya manya-manyan hafsoshin tsaro yana da nasaba da alaƙar da zargin da ake na yunkurin kifar da gwamnatin Najeriya. Duk da dai gwamnatin fadar shugaban ƙasa ta fito ta ayyana akan cewa an tsige su ne ba wai saboda zargin juyin mulki ba, an tsige su ne saboda tabbatar da tsaro. Sai dai magana da 'yan Najeriya suka ƙi yadda. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki, hukumomin Najeriya sun ƙara kama ƙarin dakaru sojoji mutum 26 da ake zargi da hannu a shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Rahotanni sun nuna cewa adadin jami'an sojojin da ake tsare da su bisa zargin yunkurin juyin mulki ya ƙaru daga mutum 16 zuwa mutum 42 a ƙasar ta Najeriya. Premium Times ta ce a baya hedkwatar tsaron ƙasa ta sanar da kama jami'ai 16 bisa abin da ta kira batutuwan ladabtarwa ba tare ta danganta al'amarin da juyin mulki kai tsaye ba. Sai dai wasu majiyoyin tsaro sun bayyana cewa sojojin na fuskantar bincike ne kan zargin yunkurin kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya da Najeriya ta yi shekaru 26 tana yi. Sojojin da aka kama sun kai mutum 44. Wata majiya ta shaida wa gidan jaridar Daily Trust cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano irin rawar da kowane daga cikin sojojin ya taka. Yanzu haka jami'ai 42 aka kama, ana ci gaba da bincikensu don gano rawar da suka taka da kuma ko akwai wani tsari na gaske da suka shirya wanda ya wuce tattaunawa kawai, in ji majiyar. Wata majiyar ta ƙara da cewa adadin na iya ƙaruwa saboda hukumar tattara bayanan sirri wato DIA da 'yan sanda na ci gaba da bin diddigin hanyoyin sadarwa don gano ko akwai masu ɗaukar nauyinsu da kuɗaɗe. A gefe guda kuma, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Sunday Dare ya bayyana cewa fadar shugaban ƙasa na goyon bayan matsayin da hukumomin tsaro suka ɗauka akan waɗannan sojoji. Yayin da yake jawabi kan jita-jitar juyin mulki, Sunday Dare ya ce dakarun sojoji ne kaɗai doka ta bai ikon kare ƙasar nan da tsaronta, kuma gwamnatin Tinubu na da cikakken ƙwarin gwiwa a kansu. Kamar yadda ya ce, za mu tsaya kan bayanan da rundunar sojoji ta fitar saboda ita ce doka ta baiwa wannan iko, sai dai idan rundunar ta fito da wani sabon bayani mu ma za mu bi shi, in ji Dare. Ana ci gaba ne da ci gaba da zarge-zarge irin yadda sojojin ke ci gaba da ƙara samun wasu muhimman bayanai akan daidai na yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wanda dai ba yi nasarar kifar da gwamnatin ba, sojojin suka gano wannan yunkuri da ake yi. Sai dai kuma kazalika dai har yanzu dai daidai a cikin yunkuri da ake yi na kifar da gwamnatin, an ƙara gano wasu maƙudan kuɗaɗe da aka yi shirin fitarwa daidai a yunkurin kawo ƙarshen mulkin Tinubu, wanda kuɗaɗen sun kai kimanin naira biliyan, wato kuɗaɗen akalla sun kai kimanin naira biliyan 40 da naira biliyan 45. Rahotanni sun bayyana cewa bincike da rundunar sojojin Najeriya ke gudanarwa kan zargin yunkurin juyin mulki ya kai ga hukumar raya Niger Delta. Binciken sojojin ya gano cewa an fitar da wasu makudan kudade da ya zarce naira biliyan 45 daga asusun hukumar NDDC domin cimma wannan manufa. Jaridar Punch ta wallafa cewa an aika kuɗin ga wasu manyan 'yan siyasa da kuma sojoji da aka tsare su da zargin hannu a yunkurin kifar da gwamnatin. A farkon watan Oktoba, jaridar Sahara Reporters ta rahoto cewa an tsare jami'an sojoji 16 bisa zargin shirya juyin mulki domin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Sai da rundunar sojan ta ta wannan zargi, inda kakakin ta Birgediya Janar Tukur Gusau ya bayyana cewa ana binciken jami'an da aka tsare ne kan wasu laifuka da suka shafi aiki ba juyin mulki ba. Sai dai kuma yanzu dai rahotanni suna ci gaba ne da ƙara fitowa da kuma wasu bayanan sirri. Rahotanni da dama sun kuma nuna cewa an yi samami a gidan tsohon gwamnan Bayelsa kuma tsohon ministan man fetur Timipre Sylva a Abuja bisa zargin alaƙa da batun juyin mulki da aka ce babu shi.
Bayan gano wannan kuɗi, jami'an DIA sun fara bincikar manyan jami'an NDDC kan asalin kuɗin, waɗanda suka ci gajiyarsa da kuma yadda aka yi amfani da su. Wannan lamari ya tayar da hankula a shalkwatar NDDC, inda wasu ke tsoron binciken na iya haifar da zurfafin bincike kan mu'amalolin kuɗi na hukumar gaba ɗayanta ma. Wasu majiyoyi daga cikin NDDC sun shaida wa jaridar cewa yawancin manyan jami'an hukumar sun shiga fargaba tun bayan da aka fara gayyatar wasu daga cikinsu don amsa wasu tambayoyi. An bayyana cewa akwai wani babban aikin gina gaɓar ruwa da aka baiwa tsohon gwamna a yankin kudu maso kudu, wanda kuɗinsa ya kai 45 biliyan, kuma wani ɓangare daga cikinsa ana zargin ya shiga asusun wasu daga cikin sojoji da ake tsare da su a yanzu. Kakakin hukumar NDDC, Silidi Thompson Wakama, ya ƙi bayani kan batun lokacin da aka tambaye shi halin da ake ciki kan gano yadda aka kasafta kuɗin. Sojojin da yana ci gaba ne da kame da kuma ci gaba da ƙara bincike akan wannan yunkuri da aka yi niyan yi na kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, inda har yanzu dai ake ci gaba da ƙara bincike kuma ana ci gaba da ƙara samun wasu bayanai, wanda hakan na nuni akan cewa tabbas ashe ba ƙaramin shiri aka yi ba gurin tumbuke Bola Ahmed Tinubu da ƙarfin tsiya akan karagar mulki, wanda kuma hakan bai ba su nasarar yi ba, wanda har yanzu dai sojojin suna ci gaba da bincike, sannan kuma sun sha alwashin kare dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Najeriya.